لله رب العالمين، والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Muna godiya ga Allah madaukakin sarki da ya kawo numfashinmu zuwa wannan maraice na ranar Asabat, 8, 11 ga watan Ramadan, hijiran ma'aiki daga Makka zuwa Madina 1447, wanda ya daidai da ranar 28 ga watan 2, miladiya 2026. Allah ya sake haɗa mu a wannan majalisi na Hajj Abubakar Ali da ke nan anguwar Ɗan Kawo cikin garin Azare don ci gaba da tarjamar Alƙur'ani mai girma. A jiya mun karanta ayoyi da suka yi bayani a kayan aikin hajji, ta yadda idan an kammala, bayan an hau Arfa, an tafi Muzdalifa, sai kuma Allah ya umarnin aje a jifa. Daga nan wanda ya samu dama sai ya wuce Makka ya je tawaful ifada. To Allah ya bayyana mana mutane kala biyu ne. Akwai wanda shi in yana addu'a iya duniya yake nema, akwai wanda kuma yana neman alkhairi a nan duniya kuma yana neman alkhairi a lahira. Wata rana manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya samu wani yana addu'a, sai ya tambaye shi, "Ni me kake roƙon Allah ne?" Sai ce, "Ina roƙon Allah duk wata azaba da aka tanada min a lahira, to a mun ita a duniya." Manzo Allah ya ce, "Ai ba za ka iya ɗauka ba azabar lahira, amma a duniya ai ba za ka iya ɗauka ba. Abin da za ka nema Allah maɗaukakin sarki ya ba, sai ka nema Allah ya ma abu wanda yake kyakkyawa a lahira, amin, a duniya, kuma ya ma kyakkyawa a lahira. Sannan azabar lahiran neman tsari ake da ita, kamar yadda ya zo, rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana, a ƙarshe sai ce waqina azaban nar, ka tseratar da mu daga azabar wuta. Ai ba a neman zancen azaba, sai dai rahamar Allah da yafiya da gafararsa. To wanda suke roƙon Allah bisa ƙa'ida kamar yadda wannan ayar ta zo da shi, Allah ya bayyana mana su ne suke samun kyakkyawan sakamako a wurin Allah saboda ayyukan alkhairi da suka aikata. To ayar da za mu tashi ta 203. Na'am.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. واذكروا الله في أيام معدودات، فمن تعجل في يومين فلا إثم عليه، ومن تأخر فلا إثم عليه لمن اتقى. واتقوا الله واعلموا أنكم إليه تحشرون.
Allahu akbar. Allah ya ce, Allah fi ayyamin ma'dudat. Dangane da aikin hajji, ya ce ku ambaci sunan Allah a wasu kwanaki wanda suke ƙididdigaggu, wanda suke sanannu. Ambatan Allah bin takbiri, da yin kabbara, inda ramyil jimar, lokacin da aka je jifan shedan. Bismillahi Allahu akbar, za ka jefi shedan. Sannan an je jifan shedan, ana ɗiban tsakon kwani, tsakuwa ƙwaya bakwai, su ma ba manya-manya ba, 'yan madaidaita ake ɗauka. Saboda jifan shedan ɗin ba wai za ka yi jifan da za ka masa rauni ne ko wani abu ba, a'a, ibada ce da aka kwatanta mana. Akwai wanda na ga shi da tsinin lema ba ya jefi shedan da tsinin lema. Akwai wanda na ga wannan za ka ga an gine yadda ake jefa in an yadda setin wurin yake, ginin da dutsen zai buga ya fada a wurin. Shi sai da ya nemo katon dutse ya tsallaka, ya yi haka, ya yi majajjawa, sannan ya kwada. Abokin tafiya ta ce wannan duk yadda aka yi shaidan akwai abin da ya sa shi mara daɗi yadda yake ƙoƙarin rama. Eh, Allah karɓa mu da sharrin shaidan. Wa kalfa salawatil mafruḍatil 15, da bayan sallolin farilla da za ka yi, in ka ƙirga za a samu sallah 15. Min zuhuri yawmin nahari, daga azahar ɗin ranar da aka yanka, wa alal adahi, azahar ɗin da aka yi yanka, ya'ani ranar sallah kenan, za a fara kabbara a bayan salloli na farilla. To za ku ambaci Allah. Kaga maganar ambatan Allah ana samun gaɓoɓi. Wa alal adahi, kuma lokacin da ka zo za ka yanka abin yanka, hadayarka da za ka yanka, layyarka da za ka yanka, nan ma za ka ambaci sunan Allah, bismillahi Allahu akbar. Wal hadaya, hakan nan hadaya wanda yake Makka kenan, layya kuma wanda yake gida. To a wani lokaci ne Allah ya ce fi ayyamin ma'dudat, ai ayyamin tashriqi thalasa, su ne kwanakin yanyane guda uku, ayyamun tashriq, kwanakin da ake yin layya, ranar sallah, washe garin sallah da wanshe karan sallah. Kaga mun samu yini guda uku kenan. Ai wayannan yini guda uku su ne kuma kwanakin da za a yi amina. Saboda ranar sallah kana da damar tahallulul asghar, da in ka je kai tawaful ifada za ka iya cire kayanka bayan kayi aski, ka cire kaya ka dawo Mina. To shine Allah ya ce faman ta'ajjala fi yawmayn, wanda yayi gaggawa zai bar Mina a cikin kwana biyu, shine in ya ranar 10 ya ranar 11 zai tafi abinsa. To Allah ya ce fala ithma alaihi, ai fi thani ayyami tashrik ba'da rabi jimarihi, a ranar 12, rana ta biyu a ranakun yanyane bayan ya yi jifa, in zai bar Mina yana gaggawa, kaga kamar wanda zai koma ƙasarsu ko wanda yake da laruri kenan. Amma kai da ka tafo ƙasa da ƙasa, an sa ma ranar tashi, ko baka san ranar da jirgin ka zai tashi ba, gaggawar mai kake za ka bar Mina ko koma maka? Kaga babu layin gaggawa a ciki. Na'am, Allah ya ce fala isma alaihi, babu laifi bi ta'jili ga wanda ya gaggawa.
Wa man ta'akkara ay biha, wanda ya jinkirta zama a Mina hatta ba ta lailatar salisi, har ya zauna rana ta uku, wa rama jimarahu, sannan kuma ya je ya yi jifa. Allah ce fala isma alaihi, shi ma babu laifi a kansa bizalik. Ai hum mukhayyaruna fi dhalik, an ba su zaɓi akan haka. Wa nafal isma, kuma an kore laifi dan kar wani ya bar Mina a wannan gabar, wani yana masa kallon mai rauni ko ya tafi ya bar wurin ibada. Halacci ne, an baiwa mutum dama. Allah ya ce liman ittaqallaha fi hajji, wannan ga wanda ya ji tsoron Allah a aikin hajjinsa. Saboda ita aikin hajji idan an je, akwai ayyukan da zaka ga wani yana yi babu tsoron Allah a ciki. A shekarun baya, subhanallah, wallahi ana biya wa mutum ya tafi Makka yin sane lokacin aikin hajji. Sane a lokacin aikin hajji. A shekarun baya za ka sami mutum sai je yana bin kan alhazai kafin a shigar da tsarin biyan kuɗin hadaya a cikin kuɗin kujera. Sai mutum ya je bi kan alhazai, sai je tare kuɗin hadayarsu, ko bai musu yankan ba, sai saka aljihu. Akwai wanda a wannan kwanakin za ka same shi fasikanci zai yi. To sai Allah ya maganar wanda yake kiyayewa shine wanda ya ji tsoron Allah a lokacin gabar aikin hajjinsa. Ko ka ga mutum zindime mai irin jakan nan ta alhazai da ake ɗaurawa, sai ya samu reza sai ya yaga ta, sai zai muku bayani ana ɗawafi bai ankara ba, sai da ya fito sai ya ga an yanke masa jakar, an ebe mar guziri, kuma sai ya fashe da kuka. Wani abin da ido na gani, kaga mutum babba da kamala ya fashe da kuka, kaga dole ka ebo wani abu guzurinka ka bashi. Ƙwarai kuwa, wanda su ɗin ma area su daban ne. Ba za ka ga ɗan Indonesia ko Malaysia waɗannan gajerun sun yi wani abu ba, amma tsakanin Pakistan zuwa Afghanistan da wannan tsukin Bangladesh, a nan aka fi samun wannan matsala. Malam ce li annahu alhaj fil haqiqa, saboda shi baƙo ne na Allah, saboda kalmar alhaj, alhaj tana nufin baƙo. Amma mu sai zama a al'ada ko a bisa ɗabi'a ta duk musulman duniya ba a kiran kowa da wannan kalmar ta Alhaji sai wanda Allah ya azurta shi da zuwa sauke farillar hajji. Ta wani ya je Makka, abokinsa daga sun haɗu ana zance sai ce wani, kawai sai na kiransa da sunansa tsirara na yanka. Ƙarshe ce kai ba ni kuɗi na. Kuɗin me? Ya ce kuɗin ma na Makka, tunda baka yadda na je ba ni kuɗi na, tunda ba za ka ce ba Alhaji ba. Kalmar tana da daraja. Allah ya amsa mana. Na'am. To Allah ya ce wattaqullaha, ku ji tsoron Allah a dukkan al'amuranku na rayuwa. Wa'lamu, ku sani, annakum ilaihi tusharun, tabbas wallahi za a tashe ku a gaban Allah. Duk ayyukan da kuka aikata, gobe alƙiyama za a tashe ku, za a tambaye ku, za ku yi bayani dalla-dalla, filla-filla. In ka ɗauko yanzu, ba an sauƙi shugaban hukumar alhazai na ƙasa ba? Eh, amma zancen da ya fi inganci shine me dalili? Cuwa-cuwa da aka saba yi bai yarda da ita ba. Saboda ko a matakin jiha a da, ban san yanzu ba, duk wanda aka ce ma an sa shi a hukumar alhazai, to kakasa ta yanke saka. Wannan kuɗin da talaka ya noma, kuɗin da talaka ya siyar da saniyarsa, kuɗin da talaka ya je sai da kadararsa ya biya ya tafi, shi kuma a jiki za a bi duk a kankara, a gutsira, a tara a bashi, ko ba gaira.
Masfala ake ajiye su ba, sai an tafi can Kudai, can ƙarshe. Wallahi baka isa ka je sallah biyar ba daga masaukinmu saboda nisansa. Sallah biyar da ƙafa baka isa ba, sai dai ka hau taxi ko ka tsallaka. A tsallaken hanya akwai masallaci kamsu salawat, ka je nan kai sallah, amma banda ka je harami. Amma kuɗinmu da muke biya ya kai a kama mana ɗaki a gindin harami, sai ma an yi iƙama, Sudais ya kama sallah, ka shiga banɗaki ka kama ruwa ka yi alwala, sannan ka sauko ka zo ka samu sallah. Amma saboda rarar da za a samu, suna wani mawaƙi, saboda rarar da za a samu ba za a kama ba masauki a kusa ba. Allah ya ji ƙan rai Malam Idris Abdulaziz. Shekarar da aka sa shi a hukumar alhazai, aka je, suka je Makka, batun kama masauki da shirye-shirye, ya ga miliyoyin nerorin da aka rage. Wannan an gama na 'yan kwamiti ne za su raba, amma ba walwalar da za a samu alhazai na sauƙin masauki babu. In nan bakin kwalta za a kama, alhali a bakin nan kuma za a iya sama ma masauki a kuɗin nan. Da aka zo ba da report, mai girma gwamna da ya sauka wancan, aka gama, ya ce dama kujerar SN da aka ban ma, da aka rasa me za a ban, sai na matan zumunta. Ƙungiyar mata musu aikata. Faman Arafa yaqinan annahu yuhsharu ila Allah, duk wanda ya sani a ransa za a tashe shi ya tsaya a gaban Allah, ya yi bayanin rayuwarsa, kominsa filla-filla, fala yukalifuhu, to wanda yake da wannan tabbacin ba zai saba Allah ba fi ma manhiyatihi, da abin da Allah ya hana. Malai cewa ba'da an bayyana ta'ala ba'd al-ahkam ad-diniyya wa ijtima'iyya, bayan Allah ya yi mana bayani na wani sashi na hukunce-hukuncen addini, kamar yadda a tafowar da muka yi an yi maganar kisasi ga wanda ya zubar da jini, an yi maganar azumi da hukuncinsa, an yi maganar aikin hajji da hukuncinsa. Mutane su ƙara riko da addini, riko mai ƙarfi. Faƙasamahum qismayn, sai Allah ya kasa mutane ji halayenmu yadda Allah ya nuna yadda muka kasu. Faminhum almunafiq, a masu nuna su musulmai ne akwai munafikai, allazina yuzhiru al-islam, musulunci da baki, wa yakfi al-kufra, kuma suna ɓoyewa kafirci, wal fisqa, suna ɓoye fasikanci, fi kalbihi, a cikin zukatansu. Za a gan su mu'minai. Yanzu nan dab da zan sha kwana, ɗan ɗaga ƙafa da na yi, na ga wani munafikin yaro, munafiki, in ba mai gyara ba ne, Allah ya tona mai asiri. Iyaye, wajibi ne ku tabbatar 'ya'yanku sun daina fita daga magariba ta yi, musamman 'ya'ya mata. Wallahi dab da zan sha kwanan nan yanzu ba, a roba roba ya tsaya, yarinya ne matashiya kwaila, ya sauka babur ɗin, ta karɓi sitiyari, ya hau bayanta, ita ne mai tuƙawa. Na ma ƙi yadda na sauko, da na raba ƙafa sai na tsaya, sai da suka wuce, ya rungume ta ta baya, ya riƙe hannaye. Kaga ya je na koya 'yar mutane iskanci da sunan me na babur ɗin. Yanzu namiji ma ana siya mar babur a gidan ubansa ne, balle ya mace. Miliyan 1 da nawa? 950. Shi ma ya haɗu da katafilar Malam Ahmadu na Abuja ko? Eh. To, sassaucin abin so ne. Shekarun baya ne aka yi ta siya musu, za a gan su fiwu, yara 'yan mata akan Ko ɗaya ma ba na gani. Da namu masu hijabin da daren-daren ɗin, ni ko ɗaya ba na gani. Da ku sun kusa su fi yara maza ma hawa roba roba. To yanzu wani abin da na gani, kaga fasikanci ne. Kuma ka bibiya, sai da ya shiga gidan su yarinyar ma ya sanni da shan ruwa, yana wani sunkuyawa a matsayin mutumin kirki, nan kuma munafiki ne ya zo ya ci amanar gidan. Yanzu sun yi gabar irin wannan ne aka haɗu da accident, aka ce suna Bamako, sai uba yana tambayar me ya faru yarsa ta fita. Allah ya sawa. Wa minhum, daga cikin nau'uka na mutane akwai mumini awwal. Ayar da za mu ji, sai Allah ya fara da nau'i na farko, su ne munafukai. Ka san marar daɗi da wacce ake shashe baki. Ka san wayannan su ba su zo zamanin sheya ba, su zamanin rowa suka zo. Duk abincin a irgi a leda a tafi kowa an zuba.
في قلبه وهو ألد الخصام.
Na'am. Allah ya ce wa minan nasi, daga wanda in kuna magana, in yana zance yana tsarawa, man yu'jibuka qawluhu, maganarsa za ta baka sha'awa, za ta kama hankali, ta kama zuciya, fil hayatid duniya, a rayuwar duniya. Idh yadda'i annahu mu'min, zai mana ma labarin shi mai imani ne, shi mutumin kirki ne, wa annahu muhibbun lin nabi sallallahu alaihi wasallam, kuma yana nuna ma shi mai san annabi ne. Kaga yanzu mai san annabi sai ga yayi wata shiga, yana nuna ma wani abu daban wanda ko ba shi ne san annabi ba. Wala yu'jibuka fil akhirati, ba zai baka sha'awa ba dangane da sha'anin lahira, limukhalafatihi li'tiqadihi, sabida aqidar ci, aw an yaqula Allahu yashhadu anna ma fi qalbi muwafiqun liqawli. Sai ka ji da na faɗi maganan nan a baki, a zuciyata ma haka take, amma kuma ba haka lamarin yake ba. Ka san wanda baya jin tsoron Allah, baya jin nauyin ko kunya ko duba girman rantsuwa, sai ya rantse a ƙarya don ya samu mafita. Malam ce wa huwa aladul kisa, kuma da aka same shi mai tsananin husuma ne, in ana musu ya iya tarkiki da jayayya. Li adawatihi lak, saboda irin adawar da yake da ita a ransa dangane da ma'aiki. Shine sai aka ba da misali, misalul Akhnas bin Sharif. Akwai wani a zamanin Annabi ana ce da shi Akhnas bin Sharif, kana munafiqan, shi munafiki ne. Hulwal kalam lin nabi sallallahu alaihi wasallam, mai daɗin zance, in yazo yana tsarawa ba a so ya daina. To haka zai zo majalisar Annabi. Ku gane fatsabar nafsul basirati. Kun ji mutumin da mala'ika Allah yake aikowa ya bashi labari, shi za ka yi wa ƙarya? Ta ina za a sha? Mutumin da a cikin bacci Allah zai nuna mar abin da zai nuna mar na gaskiya. Ai kaga yanzu ba misali zan baka. Yanzu kamar masallacin nan ne, sai a ce ma ta ko'ina in ka shigo cikin ƙwaryar masallaci akwai kyamara. Farfajiyar masallaci ta ko'ina akwai kyamara. Sai mutum ya zo sai ya saci takalmi, kuma ya dawo ana cikiya da shi, kuma yana za mu sa ido.